Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kuma ko kwana ɗaya suka ƙara a cikin wannan gida nawa sai kin biya ni. Da jin haka sai Hizelat ta ce, wannan ba matsala ba ne. Shawarar da zan baka kawai ita ce, kai ma ka yi taka tsantsan, kada ka kuskura a haɗa baki da kai wajen ha'intar mu akan waɗannan bayi namu. Za ka iya rasa komai naka har da ma rayuwarka. Hizelat na gama faɗin hakan sai ta juya ta tafi. Cikin hanzari Yarima Jamnas da Abu Damsur suka take mata baya. Suka bar sarkin kasuwa tare da wannan wakili wanda ya kawo su birnin Dalkas tsaye suna masu bin su da kallo cikin mamaki da fargaba. Bayan sai Hizelat sun ɗan daɗe da tafiya ne, wakilin ya dubi sarkin kasuwa ya ce, ya shugabana, ina mai shawartar ka da ka cire hannunka akan duk wani abu da ya shafi waɗannan mutanen. Inda ka ga abin da ya faru akan hanyar mu ta zuwa nan garin lokacin da 'yan fashi suka tare mu, da ka san cewa lamarin waɗannan mutanen ya fi gaban tunanin mutum. Wakilin na gama faɗin hakan sai wa sarkin kasuwa sallama ya fice daga cikin gidan da sauri, jikinsa na tsuma tamkar wanda ya ji albishirin zuwan mutuwarsa. Lokacin da su Hizelat suka dawo masaukansu suna shigowa cikin harabar wannan gida da suka kama, sai Abu Damsur ya sha gaban Hizelat ya dube ta a fusace ce, wai shin wannan wani irin mulkin kama karya ne kike yi mana ne a cikin wannan aiki da sarki ya bamu? Dan me za ki rinka yanke hukunci kai tsaye ba tare da ki yi shawarar da mu ba? To ki sani cewa ni da ke shugabanni ne a cikin wannan tafiya. Don haka daga yau kar ki sake yanke hukunci ba tare da amincewa ta ba. Kafin Abu Damsur ya gama rufe bakinsa, tuni Hizelat ta tara numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, ƙaryarka ta sha ƙarya, ka ce wai kai ma shugaba ne a cikin wannan tafiya. Wace tsiya ka tsinana mana a lokacin da 'yan fashi suka tarfa mu a daji, kana tsaye ne kana kallo, aka yi gumurzun aka gama. In ba da wannan ba da karin nawa ba, da ba mu iso nan garin ba, bare har mu cika wannan umarnin sarki Lafais. Ba ka da ikon saka baki a cikin duk irin hukuncin da zan yanke. Gargaɗi na ƙarshe a gare ka shine idan ka ƙara ɗaga mini wannan hannun naka mai dungulmi, sai na yanke ragowar 'yan yatsun naka guda huɗu. Aikinka kawai ka bi umarnin da muka baka. Hizelat na gama faɗin hakan sai ta dubi Jamnas ta yi masa inkiya, ta wuce gaba yana biye da ita har suka kai kan matattakalar bene suka haye zuwa ɗakinsu. Da shigarsu cikin ɗakin sai Jamnas ya mai da ƙofa ya rufe, sannan ya buɗe fuskarsa ya zauna. Ita kuma Hizelat sai ta je ta ɗauko ruwan inabi a cikin tambula game da kofuna guda biyu, ta zo ta zauna dab da shi, ta zuba musu ruwan inabin a cikin kofuna. Sai da kowannensu ya yi kurɓa uku, sannan Hizelat ta dube shi cikin murmushi ta ce, ya ke matata, yanzu me shirinka akan waɗannan bayi da muka siya guda 1000, kuma a wani lokaci ne za mu fitar da su daga cikin wannan birni na Dalkas? Wane shiri kai akan yadda za mu fuskanci harin su Barde Andasi akan hanyar mu? Sa'ad da Hizelat ta gama yi wa Jamnas waɗannan tambayoyi, sai ya yi ‘'yar ƙaramar dariya sannan ya ce, ya kai mijina na gobe, ka sani cewa na gama kammala dukkan shirye-shiryena. Abin da nake da buƙata da kai kawai shine ka bi duk umarnin da na baka kamar yadda ka ce da Abu Damsur. In ya so daga baya, bayan mun sami nasara, zan warware maka zare da abawa. Tunda dai ka yarda da duk al'amarina ko kuma kana shakku ne. Hizelat ta yi murmushi ta ce, ko kaɗan bana shakku. Jamnas ya ce, yawwa, haka nake so na ji. Gobe da safe zan je gidan sarkin kasuwa na ɗebo bayan da muka siya, ni da rabin dakarunmu. Zan je na taho da su. Da mun iso nan masaukanmu, ki sami ɗaya daga cikin hadiman gidan nan mata ta yi shiga irin taki sak, za ta bi mu. Abu Damsur zai bi ni mu tafi tare da waɗannan rabin dakarun namu da kuma bayan da muka siya. Sai bayan mun bar garin da tsawon kwana guda, sannan ki koma gidan sarkin kasuwa, ki ce ya baki ajiyata.
Duk abin da ya baki sai ki taho da shi tare da raguwar rabin dakaruna. Mu za mu jira ku a ƙarshen dajin da muka yi gumurzu da 'yan fashi. Sa'ad da Jamnas ya zo nan a jawabinsa, sai Zailat ta kasa fahimtar wannan shiri, har ta buɗi baki za ta yi masa tambaya, sai ya ce da ita, kar ki manta bin umarni ne kawai naki. Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya je ya kwanta a kan doguwar kujerar da ke falon. Ya dube ta ce, ina shawartar ki da ki je ki kwanta domin ki sami isasshen bacci. Tun da gobe da sassafe za mu tashi. Ba tare da wata gardama ba sai Zailat ta miƙe tsaye ta shiga can cikin ƙuryar ɗakin ta kwanta a kan gado. A can masaukin Barde Andasu kuwa yana zaune a cikin wannan gida da ke nesa kaɗan da masaukin su Hizelat. Sai gwanon amintaccen hadiminsa ya shigo cikin ɗakin. Da zuwan hadimin sai ya zube a gaban Andasi ya ce, ya shugabana, su Abu Damsur sun biya kuɗin waɗannan bayan mata guda 1000. Na bi su har masaukinsu. Na ji sa'ad da Hizelat ta gaya wa Abu Damsur cewa gobe da safe za su fito da bayan su bar garin nan. Ko da Barde Andasi ya ji wannan labari mai daɗi, sai kamu da tsananin farin ciki ya ce, komai ya zo daidai yadda na shirya kenan. Yanzu nan a cikin wannan dare zan sulale daga cikin garin nan na je can daji inda na baro 'yan fashin da na haɗa kai da su. Mu zauna mu yi jiran ƙarasowar su Abu Damsur. Lalle za mu yi kwanton ɓauna. Suna isowa inda muke sai mu fito daga cikin maɓoyarmu mu afka musu. Na rantse da darajar shugabannina na birnin Madhuzar, da su da bayan da suka siyo sai mun hallaka su gaba ɗaya. Nan take Barde Andasi ya yi gagarumin shigar yaƙi kuma ya yi ɓadda kama ya fice daga cikin birnin Dalkas. Kamar yadda Jamnas ya shirya haka abin ya kasance, wato gari na wayewa da sassafe sai tafi zuwa gidan sarkin kasuwa ya kwaso waɗannan bayi mata guda 1000, amma kuma dukkaninsu an rufe fuskokinsu da hulunan ƙarfe, kuma sun rufe dukkanin jikinsu da waɗansu irin dogayen riguna wanda mutum bai isa ya gane kamanninsu da yanayinsu ba. Rabin dakaru na yi musu rakiya. Bisa mamaki sai Abu Damsur ya ga babu raguwar rabin dakarunsu a wajen. Cikin mamaki da alamu na rashin yadda, Abu Damsur ya dubi Hizelat ya ce, ina ragowar dakarun namu? Hizelat ta ce, na ba su wani aiki ne, za su riske mu a gaba. Tana gama faɗin hakan sai ta dubi Jamnas ta yi masa inkiya. Nan take kowa ya kama dokinsa ya hau, suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya. Kafin su gama ficewa daga cikin garin ne, Hizelat ta faki ido, ta dira ƙasa daga kan dokinta, sai wata hadima daga cikin hadiman gidan da suka kama haya ta ɗara dokin nata cikin shiga irin tata sak ba tare da wani ya ga abin da ya faru ba. Nan dai Hizelat ta sulale ta koma da baya zuwa can masaukin nasu. Da isar ta kuwa sai ta iske ragowar rabin dakarun nasu a zaune cikin harabar gidan suna jiranta. Hizelat ta dube su cikin murmushi ta ce, kowa ya tafi zuwa ɗakinsa, ku je ku huta iya son ranku, sai gobe war haka za mu yi tamu tafiyar. Nan take dakarun suka bi wannan umarni cikin girmamawa. Ita kuwa Hizelat sai ta tafi zuwa saman bene ta faɗa cikin kogin tunanin Jamnas wanda zai kasance amaryarta ta nan gaba. Tun da su Abu Damsur suka nausa cikin dajin sai suka yi ta tafiya ba sassauci ba tare da sun haɗu da wani tsautsayi ba, har dai suka iso farkon dajin nan inda 'yan fashi suka tare su a karon farko da za su zo birnin Dalkas. Da isowarsu farkon dajin sai Jamnas ya ɗaga hannunsa aka tsaya cak, wato kowa ya ja linzamin dokinsa. Dama Jamnas ne a kan gaba, don haka sai sako daga kan dokinsa ya sunkuyo ya dubi ƙasa ya shanshina ta, kawai sai ya juyo ya musu inkiyar cewa akwai 'yan fashi a wannan wuri. Da jan haka sai Abu Damsur ya dubi Hizelat a fusace ce, ya zai raina mana hankali ya ce akwai 'yan fashi a cikin wannan dajin? Lalan tun a wancan karon shine ya kashe shugabansu kuma ya tarwatsa yaransa. Kafin Abu Damsur ya gama rufe bakinsa sai kawai ya ga 'yan fashi suna tafi fitowa ta ko'ina daga cikin dajin suna yi musu ƙawanya. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.